ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So alhamdulillah, Allah ya ƙara dawo da mu yau Laraba don ci gaba da wannan karatu a cikin wannan littafi na Sheikh Abu Dhar Al-Qalamuni, wanda ya kira da suna Fafirru ila Allah. Yau 10 ga watan Safar ko shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 7 ga watan tara shekara ta 2022 miladiya. Malam yana cikin babin da yake magana akan mata, musamman abin da ya shafi sa hijabi na mata da addinin musulunci ya wajabta wa mata cewa su lulluɓe jikinsu don girmama su da mutunta su. Su mana yana karanto mana ko yana da ambatan mana shubuhohi da masu ƙoƙarin zuga mata suke faɗin ma mata da su cire hijabi. To za mu tashi shafi na 61. Mala cewa ya ƙulu na laki, nan ne ko? Inal fatata allati tahbisu nafsaha 'anil nasi min wara'il hijab inma tuharrimu bidhalika shababaha bal hayataha min sa'adati zawaj. Zaka ji suna cewa innal fatata allati tahbisu nafsaha 'anil nas, lallai da wata budurwa da take tsara kanta daga mutane a bayan hijabi, ya zama kullun ta sa shamaki tsakaninta da mutane na hijabi. Yace inna ma tuharrimu bidhalika shababaha, tana haramta ma kasancewar ta budurwa wannan shekarun nata na kyau da kwarjini take da su, bal hayata tana haramta ma rayuwarta min sa'adati zawaj, daga samun arziki da jin daɗi na aure. Sun ce ai mace mai sa hijabi ba ta samun miji, ta yaya za ta samu miji bayan ta lulluɓe kanta? Fashababu inma yuqbilu ala alfatat allati yu'jabu biha, domin shi matashi yana fuskantar, yana neman budurwar da ta burge shi ne. Wa inna ma yu'jibuhu minha qabla kulli shay jamaluha, kuma abin da ke burge matashi game da mace kafin komai, kafin a maganar addininta ko iliminta ko halayenta, kyanta shine abu na farko. Namiji ko matashi yana duba kyan mace ne ce na santa. To ke da suka kika sa hijabi, wa zai ganki ce na so? Saboda ka zaki zauna ba aure. Jamaluha wa ma tasilu bihi, da abin da ke da alaka da kyan, min mazahir shakhsiyatiha, na alamun yanayin jikinta. Namiji ko matashi yakan kalli mace ne, ya kalli fuskarta, ya kalli jirinta, ya ce yana son ta. Wa anna lahu an yatma'inna ila dhalika minha, to ta ya zai samu natsuwa zuwa ga mace idza lam yatahayya lahu an yaraha, idan bai samu damar da zai ganta ba. Wa an yukhlita nafsahu bi tarafin min sha'niha wa tibaiha, Ya cuɗanya kansa da wani gefe na al'amarinta da ɗabi'arsa. Ta ya zai namiji ko matashi zai natsu ya auri mace alhali kullum tana da ba hijabi? So wannan shine shubhar da suke ainihin karantawa a kunnuwan mata don su cire kaya. Kuma sau da dama akwai mata da suke da irin wannan tunanin, suna ganin cewa lallai lallai ba za su samu miji ba sai an gansu, sai sun yawo jikinsu a waje a ga fuskarsu. Ba ma maganar fuska ake ba, maganar markwaɗe-markwaɗen da ke jikinsu. Suna ganin wannan shi zai jawo hankalin maza zuwa gare su. Wa kaifa yatahayya lahu zalika, ta ya zai samu wannan damar? Idza kanat ta'aba illa an tahbisa nafsaha, idan ita mace ta ƙi ta bayyana jikinta, ta ƙi sai dai kullun ta tsara kanta, wara usurul burqa wal hijab, a bayan katanga ta wannan katuwar rigar da kuma hijabi da ta sa. Tilka hiya hujjatul ummahat li banatihinna. Wannan shine hujjar da wasu iyaye mata, akan samu iyaye mata da suke gaya wa matansu wannan, ƴaƴansu mata, su ce lalle fa in kuna sa wannan hijabin to wa zai ce na son ku? Ni na sha jin wannan da daɗewa. Za ka ga wasu iyayen idan Allah ya shirye musu da ƴaƴansu mata suna sa hijabi, sai su ce to ba za ki samu miji ba, ya za a kullum kina lulluɓe, wa zai ganki ce na so? Sai ta mata tsiya. Tahsibu alwahidatu minhunna annaha tajlibu alkhayra bizalika li ibnatiha. Ɗaya daga cikin irin wayannan matan tana zaton cewa wannan abin da take zata tana jawo alkhairi ne ko ƙoƙarin jawo alkhairi ga ita ne. Wa tuqarribu as-sabila laha ila ikhtiyari fata ahlamiha, kuma tana kusanto mata da hanya wajen zaɓar matashin da take mafarki ta samu ya zama mijinta. Wa yazidu fi dhalika indifa'an igra'at junud ash-shaytan min hawliha, kuma abin da ke ƙara wannan tunkuɗa mace zuwa ga wannan tunanin, ruɗarwa na rundunar shaiɗan a gefenta. A gida wasu sukan ma yaransu irin wannan tarbiyyar. Yarinya ta zama budurwa sai ana mata cewa to yanzu fa kamar mijin ita za ta neme shi. Galib kuma mace ita neman ta ake, ko ba ita ake ba, ita take nema ba, ko ba haka ba ne? So ya kamata masu irin wannan tunanin su gane cewa ita mace ita ake nema. In ko neman abu ake, duk lungun da ya shiga za a kwakulo shi, ko ba haka ba ne? Yanzu ba ganin wasu masu shaguna, za ga shagon a can lungu, ko ba ka ba, kayan kuma suna can a lulluɓe, an lulluɓe su. Amma wanda ya motsi yana son kayan, duk inda kayan suke zai je ya nemo su ko kuma ya siya. Ga kayan da aka kasa a kan titi sai ga duk an tsallake su, ba su ake so, ko ba ka ba ne? Ko abinci ne, yanzu za ga abinci a kan titi, wani ba shi yake so, sai ya je can restaurant, wani zubin ma sai ya je za a dafa abincin, amma ka zai zauna a dafa a kawo mai. Amma ga wani can an sa a tire ana talla, ba shi yake so. To mace neman ta ake, wanda yake neman aurenta zai neme ta. Kuma musulunci addini ne wanda ake ce ma waqi'i, ba addini ba ne na mafarki. Duk abin da musulunci ya kawo to dan adam zai iya rayuwa akai. Su suna kaddara cewa dan adam ba zai rayuwa akan dokokin musulunci ba, in ya bi dokar musulunci zai shiga cikin kunci, ko? So ba haka ba ne. Yanda musulunci ya tsara shari'arsa, to dan adam zai iya rayuwa akai, kuma shine ma rayuwa ta hakika. Sarka musulunci ya tsara hanyoyin da ake neman aure. Ya tsara cewa in zaka auri mace lalle zaka ganta. Zaka ganta, duk wani abu da ya kamata ka gani wanda shari'a ta halatta kuma ya sa ka samu natsuwa, musulunci ya halatta ka ga mace in ka tashi aurenta. Akwai sahabin da ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi aure, sai ce to ka ga matar? Yace ban ganta ba. Ce je ka kalle ta. Domin wannan zai fi ainihin wanzar da danƙon soyayya tsakaninku. Kuma kallon musulunci ya ba da dama, za ka iya kalla ba tare da ka nemi izini ba, za ka iya kalla kuma bayan ka samu izini. An ce cikin sahabbai akwai wanda yake laɓewa ya kalli mace saboda Yana son ya aure ta, amma yana so ya kalle ta. Wasu malaman suka ce ma in zai yi ka ganta ba tare da ka nemi izini ba shi yafi. Kuma malamai suka ce in dai mutum ya ga fuskan mace, ya ga tafin hannayenta, to duk wani sako da yake nema zai iya gamsuwa. Domin da tafin hannu da fuska suna ba da, kuma akan zance mafi rinjaye cikin zantukan malamai, da tafin hannu da fuska ba al'aura ba ne. An gane ko? Mace za ta iya bayyana tafin hannunta kuma za ta iya bayyana fuskarta. Maganar niƙabi akwai saɓani game da wajibi ne ko mustahabbi ne. Amma dai abin da ya zancen da fi samun goyon bayan dalilai shine niƙabi mustahabbi. Yana da kyau mace ta sa niƙabi, amma ba lallai tilas ba ne dole in bata sa ba ta yi laifi. Ina fata an gane. Kuma mafi yawancin malaman musulunci akan wannan suke. Yadda akwai malaman da suke ganin cewa wajibi ne, su ma suna dalilansu, kuma dalilai ne masu akwai itibar ɗin, ana itibarinsu. To inda mutum ya kalli fuskar mace, ya kalli ainihin tafin hannunta, lallai zai iya gane cewa yana ta mai ko bata mai ba. Wannan hanya ce ta farko ko? Idan kuma ya kalli fuskar bai da ilimin gane haka, domin malamai suna cewa komai akwai saƙon da ke isarwa. Ita fuskar nan kamar tana bara saƙon ya jiki yake ne, haka shi ma tafin hannu. To amma mutum bai da wannan ilimin, to magabata sukan aika mata su gane musu. Sai ka samu wata ‘yar uwarka ko yayarka ko ƙanwarka ko ƙanwar mamarka, wanda dai za ta iya gano ma kuma ta ma bayani filla-filla. Ce to je gida kaza, akwai wata yarinya na ganta a fuskarta dai ta mun, to amma ni ina so yaya ne jikinta yake, saboda haka ina so ki je ki gane min ita. Ta je gida, dama mata ba sa hijabi a gida ko? Yawwa. Ita ma da wayo, ita ma in son samu ne ta zo da wayo, kada ce na zo ganin wancan ne. Domin wannan yakan haifar da kunci. A ce an zo ganin wanta, an zo ganin ta, to in kuma ka ce bata yi ba kaga akwai damuwa. To gwara a ganta bata sani ba. In dabaru ne ta zo dai ta zo sada zumunci ne. Ta zo na ɗaya, ta zo na biyu, ta zo na uku. Ta saita lokutan da yarinyar take aikace-aikace. Ta ganta tsaf. Ta zo ta ce to na ganta, ga yadda take, ga yadda take, komai ya halatta. So duk wannan kuma aka yi bayan gani da mutum zai yi da kuma ya aika a gano mai, sannan kuma in ya zo zance na ɗaya da na biyu, idan gidan akwai fikihu da fahimta, so in dai mutum neman aure ya zo ba a ce a sa mai irin ƙaton hijabin nan balantana niƙabi. Za a dai shiga sisa sisa haka, za a iya sa gele. An gane ko? Ga wanda ya zo mene neman aurenta, musamman zuwa na ɗaya da na biyu, ta ɗan yi kwalliya haka sama sama ta sa gele. Musamman daman tsarin da ya kamata a ce ana bi inda mutum ya zo neman aure, kamata ya shiga gida. Ban ga dalilin da mutum zai zo neman aure tsaya a waje ba. Ban ga dalili ba. Ai aure ba wasa ba ne ko? Yawa, kamar ya je siyan gyaɗa. Ai yanzu manyan 'yan kasuwan da suke da, in dai kasuwancin su na babba ne, kaje zaka sai mota, ka tsaya kan titi, sai an kai ka ofis ko? Ce to shiga ofis mu kila ma su ma fanta. Ka dan sha fanta, ka abin nan. To bare neman aure? So duk me aka ce an zo neman aure shi, ya kamata a shiga gida. A ware wani ɗaki inda ake kaiwa a komo, su shiga su tattauna. Kaga cikin gida ne za ta iya samun gida. To zuwa na ɗaya da na biyu da na uku zai iya ganin ta wanda bayan matakai na farko. So musulunci kaga ya shar'anta wannan tsarin. So kaga ashe musulunci ba wai ya ce shikenan kawai in ka ga mace ba shikenan ba dama kawai dai ka aure ta. Allahu a'lam, in an je can ka gani, ba wannan a musulunci. Eh, har ma musulunci yana ma kuskure ne mutum ya gangancin cewa zai auri mace bai ganta ba, bai ga fuskarta ba, wannan laifi kuskure ne. Amma mutum ya bai laifi ba, amma dai galiban mutum zai iya nadama. Wato musulunci addini ne ya dace da rayuwa. Bai ce kawai ka nemi mai tsoron Allah ba ko ta ma ko bata ma ba, a'a. Ka nemi mai tsoron Allah kuma wadda ta ma, fankihu ma taba lakum minan nisa. Kaga sai ta ma kenan, ma taba, abin da ya ma daɗi, abin da ke burge ka. Yawwa, daman ba haram ba ne. Abin da ke so dai, har ma wani malami yake cewa shi yana ba da shawara, idan zaka nemi mace ka fara tambayar kyanta kafin addininta. Kada ka fara tambayar addininta. An gane ko?
Ka bincike kan kyanta, komai da komai na kyanta yayi, to addini ya zo mataki na biyu. Me yasa? Yace saboda in kai fara neman addininta, aka ce ai mai addini ce, ma da ce Qur'ani ce, akwai qiyamul layli, akwai azumi, akwai nafila, akwai kaza, akwai kaza, duk addini yayi. Sai kuma ka zo kyau, sai kyan bai ba. Yanzu ka batta, ka bata dan duniya ko? Eh, ka bata dan duniya. Me kuma a ce ga addini ya kuma abu nan, amma ka fara ne kyan yayi, sai kuma ka ga addinin yayi, shikenan sai a zarki. Addinin bai ba, yanzu ka bata dan me ka bata? Dan Allah ka bata, ko ba ka ba ne? So daman ka'ida mutum bai yanke shawara yana son mace, duk sai ya bi wannan matakan. Saboda ka addinin musulunci bai ce ka auri mace ba kawai cikin hijabi a lulluɓe, in ya so ran da aka zo kawo ma ita ranar ka fara ganin fuskarta. Kuma su kansu iyaye aka ce musu idan ya tana da wani cuta wadda ba zai yi a ganta ba a lokacin neman aure, to lallai lallai sai mamiji bayani. Akwai yaran da suke jin ciwo suna yan ƙanana ko ƙonewa haka, a ce yarinya ta ƙone ko a gadon bayanta, ko ta ƙone a cikinta, ko ta ƙone a cinyarta, ko ba haka ba ne? Kaga wannan ba zai yi gani ba. To sai su ce mai, eh, yarinyar mu, eh, kana son ta, eh, to amma ta taba ƙonewa daidai da guri kaza. Idan ba aura bace mughallaza, ba aura bace mughallaza kamar cinya ko baya, ya ce to gaskiya to shi ai bai sani ya za a yi ba, to za a iya ɗaukar mai hoton gurin, larura ce. Ce to ga hoton gurin, in dai kamar a ce cikinta ne ko bayanta ne ko ba zai yi ta buɗe mai ba, to za a iya ɗaukar mai hoton gurin, a ce ga yanda gurin yake, yana gani a goge cikin minti 2 ko minti 3. An gane ko? Kada a kunso yarinya sai an zo an yi aure mutum ya, don wannan aka ce in an yi aure su fi komai zai bayyana. Shi aure ba a gina shi kan ƙarya. Yasa akwai masu irin makeup ake ce mai ko masu fenti, a fenti sunan shi wannan da buga buga, mace ta yi fenti, ta yi fenti, ga fuskarta ta canza har hancinta sai ga ya canza. To akwai wanda zaka kullun kafin sauran yanzu za mu sai an yi waya ko ba da ba ne, sai dai a ce ana kira, ta bata ma lokaci ce minti 5 ko 10 bata fito ba, batun za ka zo ba. Amma yanzu duk kafin aje sai an yi waya. To kafin ka zo din ta riga duk ta yi buga buga, ta shafa fenti. Wala za ga mace mummuna ta zama kyakkyawa da ƙarfi da yaji. So amma idan aka yi aure dole hakika ta bayyana. So akwai wanda aka ce bayan an yi auren kaga ta zo ta bayyana, sun kwanta dare yayi gari ya waye, yana haske na zuwa sai zabure ce waye wannan kuma ya ɗauka mafarki yake. Da ya ga fuskar ta a hakika bayan ta wanke wannan abubuwan, ya ce waye? Ce ni ce mana. Ce a, ya ce a, ce wallahi ni ce. Ya ce a, ai ba haka fuskar ki take ba. Ya ga fuskar duk baƙiƙirin kuraje da abubuwa dai ga sunan ba kyan gani, amma da ta lulluɓe wannan abubuwan. A yanda labarin ya zo min, ƙarshe dai auren bai yiwu ba, auren ba bai yiwu ba, ƙarshe auren mutuwa yi. Akwai kwanan da ina jin wani malami na ba da labari, shi kuma irin wata baiwar Allah ce tace akramaka Allah ina neman miji, ga hotuna na, ni ɗaliba ce haka da sauransu, an samu mutumin ƙwarai a haɗa ni da shi. Kasan shi ma hoto yana gyara abubuwa ko? Yasa kaka dogara da hoto wajen neman aure, zaka iya nadama gaskiya. Ko ya rage ko ya ƙara, ko ya rage mata kyau ka ce baka so, daga baya ga ashe kyakkyawa ce, kai ta ciza yatsa bayan kuma dama ta kubce. So wani zubin kuma yakan yi tazwirin abu ya kai abin da bai kai ba. Saboda haka malam ya ga wani bawan Allah ce aiko ga wata tana neman aure, amma ga hoton ta ce aiko wannan ta yi tun daga Abuja ya taso, ana tawaya in ka zo guri kaza ka sha kwada, har ya zo gida. Yana zuwa gida ya zauna, aka zo aka kame ruwa, aka kame abinci, ya ga wata bayar Allah ta zo ta zauna kusa da shi. Ya ɗauka irin yar sako ce ko? An aiko ta, ya ce yau wato sai ki ce mata na ƙaraso. Ta ce ai wace kenan? Ya ce wance. Ta ce a ai ni ce wance. Sai kalli hoton sai kalle ta. Ta ce a wance dai da muke ta waya da ita cewa zan zo, wanda malam wani haɗa mu da ita. Ta ce ni ce wallahi. Ya kalli hoton ya kalle ce, ya ce a ke ce? Ya ce yanzu ke ce a wannan hoton? Ta ce ni ce. Ya ce oh to na yanzu na gane. To sai aka ɗan yi fira ta minti 2 ko abinci bai gama ci ba. Ya ce to bari zan ƙara zan tafi insha Allah. Ta ce daga zuwa ya ce eh akwai wasu abubuwa a gaba na haka.
Yadda malami ke cewa da mun yi mata tsaraba daga Abuja, ya ci ko buɗin shi da kaya iri-iri, to amma da mun bai buɗe buɗin ba sai tafi da kayan shi. Kaga duk wannan abubuwa ne wanda yake musulunci ya kawo mene, ya kawo mafita a kai. Musulunci ya ce in zaka kalli, zaka auri mace ka kalli. Saboda ka wannan shubhar na cewa idan mace tana sa hijabi, tana sa niqabi, wai ba za ta samu miji ba, wannan tatsuniya ce, ba a taɓa samun hakan. Ya ce to abin da ke ƙara wasu matan wannan shine junudu shaitani min hauliha, rundunar shaitan da suke gefenta. Yastaghilluna ladaiha hadhihi ar-raghaba, suna amfani da wannan kuɗayi na mace da take da shi a ce ta samu miji. Fa yaziduna min makhawifiha in tazayyanat ibnatuha bi libas al-islam, sai su ƙara ma mata ko mace tsoro idan ita ta yi kwalliya da kaya na musulunci. Wa yad'amuna amalaha in hiya taharrat minhu wa ansahat bayna sufufi shabab, sai su kuma ƙarfafa burinta cewa na samun aure in hiya taharrar, in ta samu yanci daga hijabi, wansahat ta ainihin kutsa bayna sufufi shabab, tsakanin sahun matasa. Ta'aridu min zinatiha alaihim, tana tallata kwalliyarta ainihin ga mazan. Wa tukhallitu nafsaha bihim, tana cuɗanya kanta da su. To sai a dinga ainihin ƙarfafa mace kwaɗayi cewa in dai kin haka to insha Allah zaki samu miji. Wa qulu laki innaha la khud'atun batila, lallai wannan yaudara ce ta banza, makareciya ta ƙarya. Tuhi bi aksil waqi' wal haqiqa, wannan yaudara cewa in mace tana sa hijabi ba ta samun miji, to tana hakaito, tana tabbatar da akasin waƙi abin da yake faruwa da kuma akasin haƙiƙa. Duk wanda ya sani ya san cewa duk mutum ya tashi aure, samun mutumin banza ne ko mutumin ƙwarai ne, a san ran shi ya auri kamammiya ko wannan, hatta mutumin banza da wannan burin, sai dai Allah ya jarrabe shi. Yasa wani yake cewa masu mutanen banzan da wa za ga wani in ya lalata ma yarinya bai yadda ya aure ta, wai shi yana da wayo, sai ya je nemo wata da yake ganin ita wannan mai tsafta ce. To shi ne wani na ga yana cewa idan ka ƙi auren yarinyar da ka lalata, to ba za ka ƙi auren yarinyar da wani ya lalata ba ko? Tunda kai baka sani ba, kai ba da ka lalata ka sani, ka lalata yar wasu ka gudu ka barta ka ce a kai yanzu aure ta aure kake nema. Ka san akwai ta aure daban, ta shashanci mene daban. To sanda ka tashi neman ta auren, matuƙar mutum ba tuba yayi ba, don ba sa ba sai Allah ya jarrabe shi da wata wadda ita kuma wani ne ya lalata ta, shi ma ya gudu, sai a yi canji kenan ko? So galiban duk wanda zai aure yakan so ya aure mace kamammiya. Shi yasa duk macen da ta wai ta fahimci cewa sai ta bayyana jikinta za ta samu miji, za ta samu miji, amma da wahala ta samu miji na ƙwarai. Domin masu mutunci suna neman mai mutunci ne ko? Alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat wattayyibatu littayyibin wattayyibuna littayyibat. Duk mai mutunci in ya tashi neman aure to yakan nemi yar mutunci. To kuma ita yar mutunci tana da alamu. Da ka ga mace ta sa kaya na mutunci, ka san yar mutunci ce. Farko dai ka san ita kanta ta san kimar kanta, sannan kuma ta san iyayenta sun mata tarbiyya. Watan ita mace tana tallan ma waye babanta waye mamanta, ko baka ba ne? Da ka ga mace za ka gane ya babanta yake, ya mamanta take, kai ya ma yayyanta da duk danginta ya suke. Domin ita mace kullum tana kewaye ne da wasu mutane, sai in tafi ƙarfin su gaba ɗaya za ta yi abin da ta ga dama, ko baka ba ne? Ko kuma su ma lalatattu ne irinta. To kowanne ne kuma bai cancanta mai mutunci ba zai auri macen da za ce tafi ƙarfinta, tafi ƙarfin iyayenta gaba ɗaya, ko kuma su kuma irinta ne. Sun ga mace ta fito ta matsa jikinta, ta sa kaya kamar bata sa ba, shine kasiyatun ariyat ko? Gashi dai an sa kaya, amma kuma kayan an dan mammanna su ne kawai. Amma duk wani guri da shari'a ta ce a lulluɓe ta bayyana shi, kirjinta yana leƙowa, rabi a bayyane rabi a ɓoye, kayanta sun matse ta, wuyanta a bayyane, hannunta a bayyane, in ta tafiya da ƙyar ko ina sai ya motsa. To da kaga mace irin wannan, to ɗayan biyu ne, kuma kowanne ne bai kamata kai mai mutunci ka aure ta ba. Ko dai zama Bata fito daga gida ba sai da tafi ƙarfin babanta. Babanta ba zai iya cewa ta sa hijabi ba ke ta fi ƙarfin babanta, ta fi ƙarfin mamanta, in tana da yi duk ta fi ƙarfin su, in akwai ƙannan uba da yi duk ta fi ƙarfin su. Yasa ta yi wannan shigar, ko ba ka ba ne? Kaddara cewa su mutanen ƙwarai ne, ta fi ƙarfin su ne ta yi wannan shigar. Ko kuma ya zamto a ba ta fi ƙarfin su ba ne da su ta yi wannan shigar, kaga su ma irin ta ne kenan. To duka biyun mata aure ce? Kaga ba mata aure bace. In ta fi ƙarfin yayanta, kai ka aure mace da ta fi ƙarfin yayanta? Idan kuma yayan nata irin ta ne, su suka yi ta yi wannan shigar banzan, kai ka aure wanda iyayenta suke irin wannan? To kaga ashe duk mai mutunci ba yanda za a ya gama ce cikin wannan shigar ta banza kuma ya ce ita yake so ta zama matar shi, uwar ƴaƴansa. Shi yasa mai mutunci duk yanda mace ta kai ga lullubewa, to in yaje Allah ya sa yana son ta, to duk yanda za a sai ya kwakulo, ya za a iya ganta ko? Ya za a iya ga, bari mu gama karatu, ya za a iya ga fuskar ta, duk wasu hanyoyi da zai bi, dukkan mu nan mun sani a unguwanninmu yara sun sha tasowa cikin wannan kamun, ko ba ka ba ne, da suturtawa din, amma kuma zaka ga Allah subhanahu wataala yana kawo musu mazaje, ko bai kawo musu? Yana kawo musu. Suna bin hanyoyin da musulunci ya tsara su gansu kuma su ga sun musu, kuma a yi aure kuma a zauna lafiya. Wani zubin ma idan a unguwanni ko kuma garuruwan da yake mutanen ƙwarai sun fi yawa ne, irin masu wannan lalata su ne suke daɗewa ba samu miji, ba haka ba ne? Duk wanda zai aure zai nemi gida na mutunci, musamman daman hanyoyin neman auren ba cewa aka wai ka ga mace akan titi ka mene ka tsare ta ba. Akwai wanda yanayin gida kawai zai gani, da yanayin mai gidan, da yanda yake gudanarwa, zai ce ni ko ina son a nemo min aure a gidan wani, an ce yana da 'ya'yan mata, a nemo min aure zan zo in ga yaran shi, ko ba ka ba ne? So daman ita mace asali waye ce daman wai a titi ake ganin ta ce ana son ta? Duk magana mana ya cire hijabi da waye, duk wannan in kana magana cewa daman a titi zaka ganta ka tsare ta ka ga ta ma, wanda musulunci ba aka yi tsara. Saboda wannan yaudara ce kawai na cewa wai mace in tana sa hijabi za ta rasa miji. Malam ya haƙuri mun gama karatu kai tambaya. Yace kudu'atun yasuha du'atul batil ala ilm. Wani yaudara ne masu kira zuwa ga barna suke tsara ta, suna sane, watan tali ala afkaril fatayat, amma kuma sai wannan yaudarar ta boyu ta rudar da tunanin 'yan mata wa ummahatihinna da kuma iyayensu mata, jahalan wa khida'an, saboda jahilci da kuma yaudara. Walau ta'ammalta alwaqi alladhi ta'ishina fihi, law ta'ammalti alwaqi alladhi ta'ishina fihi, ke mace inda zaki lura da kyau a waqi'i a yau da gobe, abin da ke faruwa yau da gobe inda kike rayuwa, la ra'aiti nisbatal iqbali ala al-usar wal fatayat al-muhafizat lizawaj minhunna akthar min bima yuqaribu ad-da'if. Da kin ga nisba dangantaka ta ainihin fuskantar zuwa ga gidaje, usar kenan gidaje, wal fatayat da kuma ƴan mata al muhafizat masu tsara kansu, liziwaji minhunna dan nema a aure su, akthar yafi yawa, bima yuqaribu ad-da'if, da abin da ya kusa ya ninka min al-iqbali ala usar al-mutaharrira, fiye da zuwa gidaje wanda suke masu ganin masu yanci, ko kuka ce wayayyu, gidajen wanda suke yan boko aqida, ba yan boko ba, yan boko aqida, ko masu ganin cewa tunda kai dan boko ne to kai rayuwa irin ta bature. Da za ki lura da kyau, ina ka fi kwankwasawa a nemi aure? Gidajen masu kamun kai da mata kama musu aka fi nema a aura, ko gidajen wanda suke sun saki kansu sakaka gashi nan, ina yafi? Allati yutabbiquna alwasfa alkhadi'a, wanda suke ainihin dabbaka, suke aiki da wannan abin da ake siffanta musu na yaudara, allati yagtararna biha, wanda suka rudu da shi. Kowa ya nazari a inda muke rayuwa, ina mutane suka fi zuwa su nemi aure? Gidaje da ake na mutunci, na tarbiyya, na kamewa, gidajen da yarinya ba ta fita sai an san ina za ta je, daga makaranta sai makaranta sai gida, kuma za ta fito cikin tsari na musulunci da hijabi da kamewa. Ko gidajen da aka saki mata aka ce su yi abin da suka ga dama, su sa kayan da suka ga dama, ina ne masu mutunci suka fi zuwa su nemi aure? Ina ga wannan kowa ya san amsar ko? To ya kamata mata su gano ne. Shi za ka ga Irin matan da suke wannan abubuwan zaka sukan daɗe ba su yi aure ba. Sukan daɗe wasu sai ga yarinya ta kai shekara 30 ba ta yi aure ba, kuma kullum jikinta a waje yake. Har yanzu ba wanda ya ce yana so. Kuma bi ɗabi'a a ɗabi'ar ɗan adam. A ɗabi'ar ɗan adam fa ya fi son abin da bai gani ba. Haka ne ko baka ba ne? Wannan haka Allah shi me yasa zaka ga mutum bayan yayi aure, wasu daga cikin mutane sun yi aure kuma suna kwaɗayin su ƙara aure, har ma sun da ke neman auren ya fi rawar jiki game da wanda zai aura fiye da matar shi ta gida. Saboda shi ɗan adam kullum abin da bai gani ba ya fi burge shi, amma abin da ya gani ya gani ya gani ya gani shikenan, bai ganin kwarjini shi. To shi kanshi hijabin yana ƙara wa mata kwarjini, yana ƙara musu kwarjini. Saboda haka shi yasa galibin mutane sun fi son mata da suke lulluɓe. Bal inna zawaja umuman yashi'u bain al-usar al-muhafiza al-mutadayyina. Yace aure a dunkule ya fi watsuwa nan da naka ji ana ta aure tsakanin gidaje masu tsara kansu masu addini, akthar mimma yashi'u bain al-usar al-ukhra, fiye da yanda aure yake watsuwa tsakanin gidaje wanda suke ba irin wannan ba. Ko a irin al'umma zaka ga tsakanin unguwanni da al'ummomi masu addini da marasa addini zaka ga ina ka fi son aure da wuri. A can zaka ga dan yare ta kai shekara 25 30 ba ta aure ba, ba suka fara damuwa ba sai ta wuce 30 ko har yanzu ana ganin budurwa ce. Amma irin wasu guraren sai ga yarinya da ta kai 20 22 sai ga ta yi aure. Har wayancin suka kai matakin da zaka ga auren sanda za a nemi auren kuma auren ya ki samu, ko baka ba, har a ta neman ma ina za a samu mijin ido rufe. Saboda zaka kullum mutane sun fi neman aure a irin wannan gidajen, bi nisbatin tazidu ala dhif, da gurgurdan da zai iya ƙari sama da ninki. Ya'lamu tafsil zalika kullu man yarju ila al-ihsa'iyat al-mufassala fi hadha ash-sha'n. Wanda zai san wannan ararrabe shine duk wanda zai kuma zuwa ga kididdiga da ake yi game da irin wayannan al'amuran. Ai akwai masu bincike kan irin wayannan abubuwan ko? To ka koma waje ka kididdiga ina aka fi yin aure da wuri, ina yarinya ta fi samun aure nan da nan, yarinya mai yanci wanda za ta je fati ta je rawa ta sa kayan da ta ga dama, ko yara wanda ake tsare su a gida, su suwa suka fi yin aure da wuri. Za ka samu duk da wancan ɗan wani zubin a tashin fari sukan ce ba su damu da auren ba ko, amma kuma wani zubin ma suna son auren, amma kuma auren bai cika samuwa ba. Yace wali uwaddihu laki al-asbab al-qariba wal ba'ida li hadha ash-sha'n, dan bayyana miki sababba na kusa da nesa ga wannan al'amarin, hatta tazdadi yaqinan bi hikmati al-khaliqi jalla wa ala jalla jalaluhu, dan ki ƙara yaqini da hikimar Allah mahalicci mai girma da ɗaukaka. Wa bi anna al-insana lan yajida maslahatahu maklu'a bi inaya wa hifz illa fi tatbiqi shar'i Allah azza wa jalla. Dan kuma ki ƙara tabbatar da cewa mutum fa lan yajida maslahatahu har abada ba zai taɓa samun maslaha da kwanciyar hankali ba na rayuwarsa, maklu'a ya same ta tsararriya an tsare mai ita, bi inaya da kulawa wa hifzin da kiyayewa, illa fi tatbiqi shar'i Allah azza wa jalla, sai wajen aiki da shari'ar Allah mabuwai da ɗaukaka. Kullum abin da makiya Allah suke ƙoƙarin su tallata yamma musulmai shine rayuwa ba za ta yi ba in aka ce za a bi Allah. In ka ce za ka bi addinin nan to za ka mutu, ba za ka iya rayuwa ba, ba za a samu tattalin arziki ba, abubuwa za su tsaya cak. So in dai ana so a ɗan samu sassauci to dole sai an ɗan haƙura da wasu dokokin Allah. To wannan tatsuniya ce. Yasa turawa da inda suka je mulkin mallaka abin da suke ƙoƙari su kyankyasa ke. Abu na farko, ba su barin ƙasa, duk ƙasar da suka shiga sai sun tabbatar sun samar da masu irin wannan tunanin. Ai wasu daga cikin 'yan boko ba duka ba, tunaninsu kenan cewa in ka ce za ka bi Allah gaba ɗaya to fa akwai matsala. To ya za a yi? To a ɗan zaɓi wani wanda yake bai da matsala, kamar sallah kaga ba matsala, kai ta sallah. In za ka kwana kana sallah ba ka kawo mutane matsala. Azumi ma shi ma ba matsala. Yawwa, sai za ka raba addinin biyu, sai aka zaɓi na zaɓa wanda ake ganin a irin tunaninsu bai ci karo da son ransu ba, sai suka ce wannan a iya yi. Amma dokokin Allah da ya sa wasu ɓangarori wani suka soke shi kai tsaye suka ce ba za a yi ba.
Wani kuma ba su soke ba, amma sun yi ƙoƙarin yaƙar shi ta hanyoyi iri-iri. Wanda suka soke kama akwai hudud ko abin da shafi criminal law, wannan kai tsaye suka ce wannan ya ci karo da maslaha ta ɗan adam, suka ce wannan ba za a yi. Amma sauran wanda ba su iya sokewa ba kuma, kamar aure, ba su iya cewa daina aure ba, amma suna yaƙar auren da dabara iri-iri. So da yawa za ga suna yaƙar aure da sunan karatu, cewa kada ki aure, ki tsaya ki karatu. So waye ce in an yi aure ba a karatu? Da karatu da aure ba sa cin karo, ko suna ci? So mafi yawanci wasu daga ciki daga su ne karatun suke so a yi, amma wallahi wasu auren suke yaƙa. Ya ga duk masu wannan abubuwan za ga suna cewa bai kamata a ma yarinya aure ba in ba ta kai shekara 18. Har ma wasu suna ganin doka ce, in kai haka to kayi laifi a ƙasa. Akwai ƙasashen da suke da wannan dokokin, ban sani ba Najeriya. So amma kuma za ga masu wannan shishigin da cewa mace ta aure ba ta kai shekara 18 ba wannan cutarwa ne, za ka ga ba su da kuma ba su zakalkalewa game da zina da wacce ba ta kai shekara 18. Yanzu a ƙasashen Turawa ana samun yara ƙanana 'yan 15 amma kaga sun yi ciki, 'yan 16, 17, musamman su suna da girman jiki nan da suke girma. Ba sa kukar, ba sa ciwon baki cewa ana zina da yaran da ba su kai 18 ba, ba sa wannan magana. Sai dai maganar aure da wanda ba su kai mene 18 ba. To haka Turawa suka yi, wanda ba za su iya yaƙa ba, sai ba za su iya sa doka ba, sai suka yaƙe shi, kamar hijabi. Ba su zo su ce sun hana sa hijabi ba, amma kuma suna yaƙa shi. Sai zama duk wani abu na gwamnati sai a ce ba a san hijabi. In za ki kaza sai kin rage hijabi. Sai aka zuga makarantun boko su ma aka ce to in za a je boko ko dai ba hijabi gaba ɗaya ko kuma sai an rere hijabin. An rere shi, an rere, an tankaɗe shi, ba kowane hijabi ba. Sai hijabin jika na yi ka. To haka za ka gani. To kullum abin da wasu 'yan boko suke tunani, abin da aka koya musu shine wai in ka ce za ka ba Allah gaba ɗaya to ba za ka iya rayuwa mai kyau ba, za ka samu kunci. Shi kuma Allah ce udkhulu fi silmi kafa, haka ya ce ku shiga addinin nan gaba ɗaya. Afa tu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, fa ce ku raba Qur'ani, ku zaɓo wasu ku ce za ku bi wani kuma za ku bi ba. So shi za tura da inda suka je kafin su fita sai sun kyanke shi, sai sun tabbatar akwai masu irin tunaninsu, sai su fita, sai su bar su su ci gaba da musu aiki. Baƙaƙen Turawa ke. Wani zuwan baƙaƙen Turawan nan ma sun fi fararen Turawan illa. Eh, ƴan kanzagin Turawa ke. So su kullum addinin Allah suna ganin yana hana rayuwa ne. In dai za a ba addini to ba za a rayu da kyau. So kuma addinin Allah ba a ce a jarraba shi, ana yi ne a miƙa wuya, amma bisa ƙaddarawa. Tun da Turawa suka zo, ai kafin zuwan Turawan ai muna da sarakuna na musulunci ko? Kuma musulunci ake. Kuma mulkin mallaka da Turawa suka yi, su suna ce mai istimar ne, ma'ana sun zo su raya ƙasa, su kawo mana da kafin su zo ai ba mu da wutar lantarki ko? Ba mu da motoci, ba mu da titina, ba abubuwa iri-iri. So su sun zo sun kawo, sun wayar da mu. To zai akwai masu gaskata wannan ƙaryar, kuma ba haka ba ne. Ya kamata ka bincika, shin akwai ƙasashen da ba musu mulkin mallaka ba a duniya ko babu? Akwai. Suna da wuta ko ba su da wuta? Sun ma fi mu wuta ko? Saudiya mata mulkin mallaka? Ba wanda ya mata mulkin mallaka. Amma da wutarsu da motocinmu duk suna shi ko ba su da shi? Ashe mulkin mallaka ba shi ke kawo motoci da ita mota ta sayarwa ce, ko ba ka ba ne? Kawai za a kama za to zai hawo, za su yi motoci ne su tawo su kadai, da mota da wutar lantarki da kwamfuta da waya duk kayan sayarwa ne. So ko sun ba mulkin mallaka ko ba su ma ba, in suka kera dole su kawo ma dan ka siya. Kaya ne na sayarwa. Hatta wannan titin komai na sayarwa ne. Saboda haka ba magana mulkin mallaka ba. Mulkin mallaka kawai sata ce da zalunci suka zo suka yi. Sata da zalunci da ƙoƙarin raba mutane da addinin su da al'adarsu. Kamar da muka yi bayani, su shi kashi tattalin arzikin nasu bai yin ƙarfi sai sun raba ka da al'adarka. Domin lokacin da Turawa suka fara ƙere-ƙere, to sun haɗu da matsala ta farko. Matsala ta farko shine material, ba su da material su, mawadul kham, ba su da makamashi na ma'adanai, ba su da shi.
Wannan yana cikin abin da ya zaburar da su wajen su afko ƙasashen Afirka don su kwashi abubuwan da muke da su, su koma su kere-kere. Ka buɗe kamfani, za ka yi mota, amma baka da ƙarafuna. Dole me za ka yi motar? Ƙarafunan duk kayan nasu ya ƙare. To neman ma'adanai fa shi ya kawo su. An gane ko? Za su zo su kwashi kayanmu, ko dai su kwasa kyauta ko su sata. In suka je kuma suka kera kuma su kawo mana mu siya. Bida'atuna ne riddatu ilaina, kayanmu ne suka kwasa kuma suka je suka kawo mana kuma ka siya. So kuma suna ganin cewa in ba su ma wayau ba, sun sa ka raina tarihinka, ka raina addininka, ka raina hatta sutura da babanka yake sawa, sai ka raina ta, to ba za su tatse ka da kyau ba. Yasa matashi da ya taso sai ga irin kayan da baban shi yake sawa ya raina su, yana ganin ƙauyanci ne. Saboda ka da abincinka da kayanka da komai naka sai ka kare na naka, nasu kuke kwaɗayi. So kaga su za su kera, kai za ka siya ke. Amma inda baka rena naka ba, kaga naka za ka siya ke. Shi yasa zaka ga kullun sukan samu tattalin arzikin su yafi namu, saboda kullum mu muke siya a gurin su, su ba sa siya a gurin mu. Wani zai ce to ai su suna iya kera abin da mu ba mu iya kera. A'a, akwai abin da ba kera su ake ba. Akwai abubuwan da inda mun haƙura namun za mu iya dogaro da shi. Yasa ai ƙasashe maganar kulle bodan nan tana da akwai ɗan ƙanshin gaskiya a ciki. An gane ko? Sai dai kila ba a yi ta yadda ya dace ba ne. Amma ko China ya kulle boda suka ce ko za a mutu haka za a yi. Ko allura. Kuma wani zubin ai wani zubin buƙata ita ke kawo kirkira ko? Amma kamar mutane suka shagwabe, komai a shigo da shi, komai a shigo da shi. To ƙarshe ma za ka ko nama ka ci za ka yi sakuce sai an kawo ma. Tsinken sakuce tsinke. To amma aka ce babu, wallahi dole kai naka. Tun baka iya ba haka zaka koya. Ina jin wani yana bayani yake cewa yanzu a jihar Kano kawai ana da mutum wajen miliyan 20 ko? Yace to bisa kaddarawa duk mutane miliyan 20 ɗin nan kowanne duk shekara singileti nawa yake sawa? Mafi karanci mutum ɗaya zai sa singileti uku ko? To miliyan 20 sau uku, miliyan nawa kenan? Kowane mutum ɗaya zai sa singileti uku. So yanzu singiletin da mutanen Kano kawai za su sa ta kusa singileti miliyan 1. To kana ganin da a Kano za a yi wannan singiletin mutum ne za su samu aiki? A Kano ake yin ta ko kawo ta ake? Kawo ta ake. To haka za ka samu. Saboda haka wannan wayo ne na Turawa suka nuna mana cewa rayuwa irin tasu ita ce rayuwa mai daɗi. So duk abin da Allah ya ce a yi, to in aka ce za a bi gaba ɗaya ba za a samu maslaha. Wannan fikirar fa wasu sukan faɗe ta aji, wasu kuma tana nan a ransu, amma wallahi haka ne suka yi da shi, ba za su iya faɗa ba ne. Wasu kuma wala ta'rifannahum fi lahanil qawl ko tuntuban harshe zaka ji wani yayi zai nuna cewa fa in ka ce zaka bi addinin nan gaba ɗaya to ba za ka rayu ba, za ka mutu. Amma mu kuma abin da muka yi imani da shi shine lallai haƙiƙanin maslaha tana gaban addinin Allah. Abin da nake so in ce shine tun da sanda Turawa suka shigo har yau, ai kaga muna tafiya akan wannan tsarin ne, tsarin raba addini da tsarin rayuwa, ko raba addini da tsarin siyasa. Me ya kawo wannan tunanin cewa addinin ba zai iya gudanar da rayuwa da siyasa gaba ɗaya ba? Ana ganin babu maslaha a ce addini shine yake jagoranci a kowane fage na rayuwa, ba maslaha su a gurinsu. So amma tambaya, da nan Najeriya da duk ƙasashen musulmi da suke rayuwa irin wannan rayuwar ta a zaɓo su abubuwa na addini a aje gefe a yi wasu, tun bayan shekara 60 da aka sami 'yancin kai, matsalolinmu ƙaruwa suke ko raguwa suke? Yau kaga wannan ai an jarraba an gani ko? So kaga inda hankali sai mu ce to yanzu mun jarraba tsarin bature, to mu jarraba na Allah mana. Duk da shi addinin Allah ba a yin shi a babi na jarrabawa, amma dai ko da ma baka da yaƙini, misali ka yi wani abu shekara 60, wasu ma shekara 100 suna wannan ilmaniyancin a cewa addini yana da iyaka, shekara 100 suna wannan harkar, amma kullum ba abin da suke karawa sai talauci, sai matsaloli, sai rashin kwanciyar hankali, sai rashin tsaro. Kuma za ka ga akwai misalai da dama a ƙasashen duniya wanda za ka ga sun bar addinin Allah Daga baya sun dawo masa kuma rayuwarsu ta dan samu canji. Akwai misalai da dama. Yanzu ko ƙasar Turkiya misali ne, duk da ba wai an koma addinin ba ne 100%, amma an dan samu canji. Yanzu an fuskanci addinin, ana so a koma ma addinin. Ka koma shekara 25 da ta wuce, ka bincika ya Turkiya take, ta fi Najeriya lalacewa wallahi. Bola ce ita ma, da rashin tsari da ɗauke wuta da bashi da komai ma. Amma da Allah lokacin suna kan wannan aƙida ta yaƙar addini, musulmai ne fa, kusan 90 da wani abu, ko da 9 ko da 8 ko da 5 musulmi, ƙasashe ta musulmi. Amma tun da aka samu wani munafiki Mustafa Kamal Ataturk, turawa suka turo shi dinga yaƙar addini, ya hana sa hijabi, ya hana makarantun addini, ya hana kiran sallah, komai ma ya hana, ya wajabta wa mata su cire hijabi. Amma haka aka yi shekara wajen 60, kullum ƙasar talauci da fatara ƙaruwa take. Amma tun da aka samu wani shugaba mai addini ya zo ya kan ɗan fara lallaɓawa, yana lallaɓawa, dokokin da aka sa na yaƙar addini yana soke su, yana soke su, yana soke su. Ya gina makarantun islamiyya da na hadda Qur'ani, sai ya zama yanzu gwamnati kaga za a yi sauka Qur'ani ga shugaban ƙasa ya zo gurin. Kai ka taɓa ganin shugaban ƙasa wajen sauka? Ko gwamna yana zuwa wajen sauka in ba dai ta kama ba? Sai dai kila in an kusa zaɓe ko? Amma inda ba lokacin zaɓe ba ne, shugaban ƙasa yakan je wajen yaye mahaddata Qur'ani, wanda da karatun Qur'anin ma laifi ne a ƙasar. Aka ba mata dama su sa hijabi. To yanzu ka binki shiga Turkiya, a duniya yanzu tana cikin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki. Duk wata harka da za a yanzu ta ƙarfin tattalin arziki a duniya sai ta shiga ciki. Har ya kai turawa ma yanzu suna sayan makamai daga Turkiya da wasu abubuwa. Ta zama babbar ƙasa. To kaga wannan misali ne ko? Amma sanda ake iskancin da kafircin kullum cikin talauci suke. So abin da ake so musulmi ya sami yaƙini, wannan yaƙinin fa in aka rasa shi to an rasa komai. Musulmi ya sami yaƙinin cewa maslaha tana cikin bin Allah. Kada ka taɓa tunanin wai sai ka bar Allah ne zaka zauna lafiya. Wallahi ƙarya ne. Maslaha, zaman lafiya, kwanciyar hankali yana cikin addinin Allah. Shine yake cewa bi annal insana lan yajida maslahatahu maklu'a bi inaya wa hifz illa fi tatbiq shar'i Allah azza wa jalla. Mutum ba zai taɓa samun maslaharsa ba, ya ta samu ta zama tsararriyar maslaha, an kula da ita, an tsare mai, sai wajen ɗabbaka aiki da shari'ar Allah, bin addini. An ce shari'a ba wai abin da shafi barawo a yanke mai, an ce shari'a shine addinin Allah gaba ɗaya shine shari'a. An gane ko? Addinin Allah shine mene? Summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allah shay'a. Allah ce mun sanya ka akan wata shari'a, ka bi wannan shari'ar, kada ka bi san ran wanda ba su da ilimi. Wallahi in ka bi su ma ba abin da za su maka. Yanzu gashi muna ta su ko? Me maganin me suka mana? Kai ba ma za ka yanzu ma wani rashin zaman lafiyar ma mun bincike tsanani za a gano ma daga su ne suke haɗa ma abin nan. Yanzu ba suna ke kama turawa sun kama ƴan ta'adda makamai. Haka shi zaman lafiyar masu ne ba su zo mu zauna lafiya. Gurin da aka gano cewa akwai zinari a narke a gurin, ba su zo a zauna lafiya a gurin. Saboda sai an yi rikici ne za mu ce to yanzu muna neman gudunmawar sojojin Amerika ko sansanin sojojin Faransa. Me yasa yanzu ƙasashen masu hankali suna ta koran sojojin Faransa? Yanzu ko Mali sun ce su fita ba sa son su. Su suke kawo tashin hankalin. So kuma ka ce wai kai su zaka bi? Saboda ba yanzu ba sakare kamar musulmi wai saboda yayi boko ya dinga bin bature bi ta zaizai. Shi kanshi baturen bai girmama ka in kana bin shi, amma dai zai ce yana tare da kai. Amma in ya ce eh ka ce a'a, kamar yadda shugaban Turkiyya yake musu yanzu, to za ka suna yaƙen shi amma kuma sun fi girmama shi fiye da ‘yan bita zai zan ɗinsu. Allah samu dace. Su bari mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta. Na'am, kafin a kira sallah akwai tambaya. Na'am. Maganar ɗinki eh. Tela. Eh. Na matsa jiki. To, shi tela watan Yana ɗan buƙatar ya zama yana da nazari, abin da ɗan wahala. Kaga kamar mata su sa kaya su kwalliya a gida, sawan matan aure ne ko 'yan mata ne, ba laifi ba ne ko sa kaya su kwalliya. So amma matsalar shin ya zai bambance tsakanin wacce in ya mata irin wannan ɗinkin a gida za ta sa shi don mijinta? To wannan matsalar take. So amma yau da gobe shi tela idan ya gano cewa irin wa'annan mata, ai duk daga sanda mace ta kawo mai ɗinki ma zai gano wace iriya ce ko? Ya ga mace ta kawo mai ɗinki kuma ce ta ce ga irin ɗinkin da zai mata, kuma ta zo babu hijabi, ga jikinta a waje. Kaga irin wannan sai ji tsoron Allah ce a'a gaskiya ba irin ku muke ma ɗinki ba. Amma mace ta zo cikin hijabi misali, dan ya ta ce mata irin wannan ɗinkin, kaga ya tabbatar da cewa ko ya mata ɗinkin za ta sa ne a cikin gida, kila ga mijinta ko kuma dai a cikin gida a inda daga ita sai mata, wannan kuma ba laifi ba. To abu ne wanda yake yana buƙatar shi telan ya lura da wannan, wallahu a'lam. Na'am. Eh. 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 So kuskure ne gaskiya. Hatta ko shawarar da wasu suke bayarwa, akwai yaran da zaka ga sun taso su kullun tunanin aure suke da shi. Ko ana samun mata haka. To in ka lura yarinyar ka tana son aure, yau ta yi fira da wannan, ta waya da wannan, ta kaza kaza, to ka rufa maka kanka asiri ka mata aure. In ya so in Allah ya rubuta za ta yi bokon, ta yi bokon a gidan mijinta, tunda ita ta nuna auren take so ko irin wannan ko ka ce bokon ba ta karatun ba, ko ta je jami'a ba abin da za ta yi. So ka mata aure, mijin in ya ga dama ta je ta yi boko, ko ba ka ba ne? Amma akwai yaran da za ga sun taso karatun suka sa a gaba, ba sa, suna da kamun kai da natsuwa, ba sa kula kowa. Ana samun irin su ko? So irin wayannan in suka ce su yanzu a ba su su karatu din, kuma aga cewa lallai suna da natsuwa, suna da kamun kai, so ba laifi ba ne irin wannan an daga musu kafa sun mene sun karatu, matuƙar an lura da hankalinsu cewa yanzu ba auren ba su damu da magana auren ba a yanzu. Su ma zuwa wani haddi ba za a ba su su karatu ba har illa masha Allah. Zuwa wani dai haddi dai karatun zai dan mene, zai dan yi nisan da kila in an yi auren ko ta gama ko kuma ta karasa a gidan miji. Domin yanzu a irin Najeriya ka ce sai yarka ta gama karatu, matuƙar tana son aure kuskure ne, kuma ka zalunce ta. Kuma in ta je ta fada cikin zina, lallai kai ma kana da ainihin rabo mai tsoka a ciki. Akwai labaruka da muke jin irin wannan iyaye, akwai wata da aka irin wannan ita, kullum za a zo neman aure uban ya ce ba yanzu ba, sai ta yi karatu, sai ta yi karatu, sai ta yi karatu. Tun ana zuwa neman aurenta, ka san akwai matakin mace za ta kai, za ga yanzu ba ma mai kula ta, har ta yi girman da ma ba wanda ke neman ta. Gashi kuma tana son auren. Sai da wai mutuwa ta zo ma uban, sai sannan ne ya gane cewa ya mata laifi. Wai ya kira ta na cewa da Allah ta yafe mai, ya san ya zalunce ta, tana son aure amma kuma ya hana ta. Ta ce wallahi baba ba zan yafe maka ba. Ta gaya mai, ce yadda ka haramta min jin daɗin rayuwata, kai ma yana roƙon Allah ya haramta ma jin daɗin rayuwata lahira. Wannan labarin na ji shi ya faru a wata ƙasar Larabawa, kuma na karanta shi a nan ma an ce ya taɓa faru. So in dai mace tana son auren nan, lallai ka mata kawai. Kai ba mace ba, ko namiji ne ce yana son aure ko a mai, ko ba ka ba ne, bai da sana'a a nema mai sana'a ko a sai miki kinafif. Ko namiji ne ce yana son aure, wallahi kaka ce wai sai ya gama karatu, ya nemi sana'a ya aure. Saboda in ma ka ce wai dole dole kai sai ba yanzu ba, to in ba sa'a ba abin da kake so ya samu din ma ba zai same shi ba. Saboda ya kamata uba ya lura da yanayin ɗansa. In Allah ya sa ya zaɓi ya yi karatu mai zurfi kafin ya aure shi kenan. Ya ce shi aure yake so, ba shi ya auren shi kawai. Karatun in ya ga dama ya yi daga baya. Na'am.
Yarinya ce ba ta samu, misali ba ta samu na aure ba.
Eh.
Sai ta shiga makaranta. In ta samu miji kuma sai ya ce to ta yi makaranta.
Eh.
Za a yi aure.
Eh.
Wannan ai ba laifi.
Kamar ya?
Yarinya ce ba ta samu miji ba.
Eh.
Za a yi aure ba ta samu miji ba.
Sai ta shiga makaranta.
Ta shiga makaranta ta gaba da
Ta yawa.
Amma ta samu miji kuma sai aka yi auren.
Tana karatun. Eh.
Wannan ya
Ai wannan shine daidai dama. Abin da yafi kenan dama, mace tana karatu da ta samu miji, ka ce sai ta gama karatun. In dai ba ya an kusa karatun ya zo kan gaba ba ne. Kamar sauran shekara ɗaya, to kuma ta yarinya kila bata fi shekara 20 ba ko 19. Kaga wannan dan an ce a dan jira, matuƙar an san tana da natsuwar da za ta iya jira din. Shi ma wannan an yarda da natsuwar ta, ko ba ka ba ne? Amma da ake ganin cewa kullum fama ake da ita, yau te waya da wannan, gobe a ganta da wani, jibi a ganta da wani, to tana samun miji kawai mata aure. Ko tam ɗaya kaka ce wai a jira. Da ma a wannan jiran za ta iya ɓannar da za ka mutu kana bakin ciki, ko ba haka ba ne? So kuma musamman yanzu a karatu na Najeriya, yaushe ake gama digiri? A shekara nawa? Ko ba haka ba ne? Shekara 4 ko 5 ko 6. Kaga yanzu ka shiga jami'a sai da ka gama ko? Ba wani alƙawarin da zaka ce wai yanzu to sai na gama karatu zan yi aure. To shi za gama? An yi yajin aikin wata 7. Kuma ba an daina ba, ko an daina? Ana sa an daina. Amma dai baka da tabbas ko? Shi yasa ka yanzu daga shekara 4 zuwa yanzu yajin aikin da aka yi in an haɗa shi ya kai na shekara 1. Ko ya fi. To ka gani yanzu ka ce sai an gama wannan digirin za a yi aure, kuma shi digirin me ake da shi ne wai? Musamman ga mace, me take da shi, me za ta yi da shi? Aiki ko me? To yanzu mazan ma suna samun aiki. Yanzu ga wanda suke bautar ƙasa, duk batch mutum da suke zuwa su shiga kan duk batch ɗaya a shekara batch nawa ake? Batch 3 ko? Kuma kowane batch akwai A da B da C. A da B ko? To kuma kowanne a Najeriya, don kowane kam ana kawo 3,000 ko 2,000 ko? To ka ƙara duk Najeriya ko ina akwai kam. To duk bayan wata 3 za a yaya masu digiri. Sun gama digiri fa wajen mutum 100,000. To wani za su samu aiki? Duk wata 3 sai ka samu mutum 100,000 masu digiri suna neman aiki. Banda fa masu wanda sun gama tintini, wannan sababbi ne fil aka abin nan. Kaga ka ce wai wani digiri digiri, a yi digirin yana da kyau, amma kada ka ɗauka wai da digiri za ka samu aiki. Wallahi kana yaudarar kanka. Mutum sai ya gama NYSC zai gane kuran shi. So amma a digirin ana sana'a, in mace ce tana digirin ta aurenta kawai. Shine babban digirin mace wallahi. Ko ba ka ba ne? Yawwa, in ta gama digirin ta zo ga makarantu na ta zo ta fara koyarwa. Ba shikenan ba? Allah samu dace. Na'am. Wa alaikum salam.
A wani lokaci ne ya kamata a bari saurayi ya shigo cikin gida? A lokacin da wani lokaci iyaye ba sa sani yara suna samari a wakila waɗannan samari suna son aure.
Eh.
Kana samari ɗaya biyu, a wani lokaci ya kamata a ce?
Wane irin shiga gida kenan?
Shiga gidan iyayen ita yarinyar da ake neman aure.
O, shiga gidan iyayen yarinya?
Ba da izinin saurayi.
Daga sanda ya ce yana son ta. Abin da ya fi daga sanda ya ce yau yana son aure a gidan nan, to duran da ya kawo ziyara, to ba kan titi za a tsaya ba. Duk da akwai larura ta rayuwa ko? Eh, ba kowa yake da gidan kanshi, wannan sai in kana gidan kanka. Amma ana ciki da falo, kaga ina za ku kai shi? Ko ba ka ba ne? To kaga sai ya zo da rana wannan ya zauna a faranda, kowa ya ido na ganin ido. Taɗin nan da ake da dare wallahi kuskure ne. Laifi ne. Ganganci ne wai ka bar yarka cikin dare wai ta fito wai taɗi. Wallahi bai halatta ba. Cikin duhu. A wannan ai laifi ne. Laifi ne. Ya kamata iyaye su gyara wannan, su tuba. Malamai su musu wa'azi, haramun ne yarinya ta fito cikin dare cikin duhu ta tsaya da wani yaro su yi awa 2 suna surutu. In ya zo neman aure ne ya zo da rana, ido na ganin ido ko? Kowa na ganin shi. Inda dama ya shiga cikin gida, inda zai zauna, inda in ba inda zai zauna a gida ya zauna abin nan. So daga sanda yaro ya ce yana son neman aure ya kamata ya shigo gida a gan shi. Yawwa. Allah samu dace.
Kalla.
Na'am.
To sai muka yi alƙawari da ni da shi gaba ɗaya cewar yana so ni kuma na yarda ina so.
Eh. Eh.
Da muka yi wani alƙawari daga baya sai muka sake cewa to kuma yanzu menene abin da za mu yi?
Eh.
Zo ka ce to in dai kana so zo na gaban ka a kawo sadaki a ci gaba da abin da nan.
Eh. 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 Ba ƙara ganin shi ba.
Eh, daga nan sai kuma na ba da dama, eh, cewa to na yarda su in suka zo sun zo mun yi wa alƙawarin da su.
Eh. Eh. Eh.
Suka zo muka yi alƙawarin da su, sai kuma ni kuma sai na yarda to in ma za su zauna za su gana Su gane a ƙofar gidan da ni nake.
Eh. Kana zaune.
Ina zaune ko a'a ina gida.
Eh.
Su gana a nan ƙofar gida. Duk abin da za su Awa 1 biyu minti 30 su dawo.
Da daddare ko da rana? Da daddare ko da rana?
Su dawo gida da daddare.
A kuskure ne. Da daddare cikin duhun nan, musamman musamman unguwanninmu, za ga ba sa gulob ba, ko ina ake sa gulob ba ko? Kuma su masu taɗin suna son gurin gulob?
Cirewa masu
Ba sa zama gurin da akwai haske ko? Shi sa ko mai mota ne ya haska su zaka tsaki suke ko? To me in an haska ka? Ai yana so a ga waye a gurin ko ba ka ba ne ne? Su kaga su ba su zama gurin haske. To bai kamata ka ce yarka ta zauna waje ba cikin dare ko minti 30 ne, a minti 30 nan in shedan ya zo me ba za a yi ba. Allah dai kiyaye ko? Ba ana zargi ba ne, amma dai ana so rigakafi tafi magani ko ba ka ba ne? Rigakafi tafi magani. So kuskure ne ka ce yarka ta fita cikin dare kai kuma kana cikin gida. Baka da tabbas ma kila nan za a tsaya din. Wasu sai sun nemi lungu. Mafi yawancin masu nan ba su san haske. Makiyan haske ne kaman barayi. To shi kuma mai gaskiya ai bai gurin haske ko baka ba ne? Kullum an fi so a zauna inda ake akwai haske. So in ma za a yi da daddaren ya zama a layin ko ina a sa fitilu, a daddanna fitilu. Ko kuwa so sai mutum ya zo ya zauna ana ganin shi yana ganin ta. To kuma dama an ce ya zo ya ganta ne ko? To kai da ka zo ganta ka je duhu, ina za ka ganta cikin duhu? Kaga shi duk abin da akwai matsala a ciki. Allah ya sauke. So iyaye su taka tsantsan gaskiya. Wa alaikum salam. Na'am.
Akramakallah. Wato wani ban Allah ya ji tattaunan da ake yi.
Eh.
Yanzu shi bayanin ma da yake yi yana faɗi ne cewa a yanzu masu nan da suka ɗauka masu ga yarinya kamar a ce nan ne layin su.
Eh. Eh.
Don Allah da za su tafi PRP ne.
A can za su yi zancen.
Can za a je a zauna.
Sai an gama zana da So wannan dai haƙƙi ne akan iyaye.
Kwarai ƙwarai ƙwarai.
Allah iyaye su tsaya sosai game da amanar da Allah ya ba su na yaya. So za mu tsaya nan. Subhanakallahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.